Mutum ne aka aike shi siyan abu sai ya samu ragi. Shin ya halatta ya amfani da kuɗin da aka yi masa ragi ko zai mayar wa mai shi ne? Wato mu gane wata ƙa'ida, duk lokacin da mutum ya baka saƙo, saƙo ya baka, babu abin da ya haɗa ka da kuɗinsa. Idan aka samu ragi, kuɗin shi ne. Kamar yadda idan ka je ka kasuwa sai ka samu farashin ya tashi, waye zai cika kuɗin? To haka in kuɗin ya ƙaru zaka da masa da kuɗinsa. Wannan saƙo ya baka ko aiken ka yayi. Amma idan tun farko mu gane, shi tsakaninka da mutum kasuwa kuka yi, ba aiken ka yi ba, kasuwa kuka yi. Ya ce wani ina son waya, ya faɗa maka brand, ya san kana zuwa kana ai kana zama a Jagwal, ya san kuma kana harkar waya. Sai ka ce gaskiya sabuwar tafiya yanzu 80,000. Shi a magana da kuke da kai da shi, ya riga ya san kawai kasuwanci kuke yi. Wannan malikiya sun yarda shine bai'ur rida. A malikiyance Ibn Aziz Ibn Abdul Bar ya ce a malikiyance sun yarda da wannan kasuwancin cewa bai'ur rida, na yadda ka yadda. Shi ma na da sharadi. A nan lokacin da ka gaya mun farashi, na ɗauki kuɗin na baka, a ciki ka sa kuɗin wahalar ka, kuɗin motar ka da ribar ka da komai. Idan ka je kasuwa, kai a lokacin da ka baro kasuwa jiya, wayar 75,000 ne. Kaga kana da riban 5,000, kada kai calculation. Kana zuwa sai aka ce maka tab, ai kaya ya tashi. Jiya jiya kayan da muka sauke, ai wayar gaba ɗaya jiya da yamma ta ƙare bayan tafiyar ka. Kaya ya tashi, kayan da muka sauke jiya da daddare ita karan kanta mu ma ta zo mana 90,000. Haka za ka cika taka siyo masa. Kamar yadda idan riba ta zo za ka ɗauka, tunda shi ya san kasuwa kuka yi. Kai da shi duk kun san kasuwa kuka yi, dan ya san harkar ka ce shi sai ya baka kuɗin. Kawai yanzu kawai ya baka kuɗi ne, magana a shagonka akwai, a shagonka babu, shi wanda bai shafe shi ba yi. Kawai ya ma baka yi tsammanin a shagonka akwai ne. Da haka sai ka je ka samu ya tashi, za ka cire 10,000 da jinka ka ƙara. Shi yasa suka ce kamar yadda idan riba ta hau, riba ta samu za ka ɗauka, to haka idan asara ta zo za ka ɗauka, za ka ɗauka. Malikiya sai da wannan kasuwancin. Sauran a'immatul mazahib ba su yadda ba, suka ce yana daga cikin walata bai malai indaka, kada ka siyar da abin da baka da shi. Amma kuma still malamai suka ce ya halatta idan har kamfani ta baka kaya ko mai shago ya baka kaya, kayan da ya baka sai ce aka bashi tukunna, sai ce ai ya baka farashi. Yanzu wannan suka ce baya cikin walata bai malai indaka. Mun gane sannan? Misali, wannan bawan Allah yana da shago, yana sai da waya. Ni ba ni da shago, dan kafkaf ne ni. Sai ya ce idan ka samu customer waya brand kaza akan kaza zan bar maka, brand kaza akan kaza zan bar maka, brand kaza kaga yanzu ni wakilinsa ne kenan. Idan na zo na kawai ina zuwa shagon ma zan ce a bani, za a iya bani ai. Idan aka bani kawai zan je in ba wancan mutumin ya bani kuɗin in kawo masa in ɗauki kuɗina. Yanzu wannan malamai suka ce halali ne saboda wakilci kake wa wani mai kaya. Idan kamfani ne ma haka, amma ba a yadda kuma ka ɗauki kayan kamfani ka sa a status, ka sa a pejin ka sa a waye, ka yi talla baka da shi a hannunka, sai an biya ka kuɗi ka tura musu kuɗi ka si a wannan mutum da kai ba wakilin kamfani ba ne. Amma idan ka zama vendor, wakilin kamfani, kana wakiltar su a Najeriya, duk kayan da suka baka sun baka farashin ka, kai aiki kake musu, to wannan ma suka ce babu laifi. Allah ya sa mun fahimta. Wallahu a'lam. A wannan mai tambayar yana cewa
Ya ɗan kawo irin misali ya kawo
okay.
sai ya alaƙanta sai baya. Ya alaƙanta maganar Shanfara da ayan da ke cikin Zukhruf. Qala
Wa adrib anhu dhikra za'fan.
fa azhalu fa azhalu Shanfara ne sai kawo sai Qur'ani ya ɗauki kalmar guda sai to ya ƙara misali ne.
Okay, safhan. Eh. Okay, to barakallahu fihi, Allah ya sa albarka. Me hukuncin wanda idan liman yi sallama sai ya juya yana ganin mutane? Me hukuncin wanda idan liman yi sallama sai ya juya yana, okay, shi ma mu kenan. Idan limami ya sallama sai shi an yi sallama sai ya juya yana ta kallon mutane, to wannan shi za a tambaya, tunda ba abin da ya shafi hadisi ko aya ba ne. Shi za a tambaya dalilin da yasa yake kallon mutane sai ya bayani. Me wa idan me wa akun da yake bi bashi a masallaci yana so ya gani ya zo sallah ko bai zo ba. Shi zai ba da wannan fatawar ko?
Wannan majority limamai ne suke.
Na'am? A shi limami juya wasu wannan sunna ne fa. Idan limami assalamu alaikum assalamu sai ce sai astaghfirullah astaghfirullah yana kallon gabas din.
Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali ikram. In ya gama wannan sai ya juyo. Manzo Allah yana juya ta gefen dama, ina juya ta hagu. Ibn Baz ya ce amma ya fi juyawa ta dama. Har ya cire hikimar da yasa manzo Allah ya fi juya ta dama, saboda zaman ka a cikin sallah ya fi ma kwanciyar hankali zaman ka a wajen sallah. Shi yasa idan ka juya ta dama kaman baka son fitan ne, amma daman ta ai abu ne da kake so mai daɗi wanda ya shafi shiga wata ibada. Yanzu fita kake a ibada, kamar ka ce fitowa ne a banɗaki ko da ka fito wanda kake zaman ka a cikin sallah kai ka fi jin daɗin sa akan zaman ka a wajen sallah. Shi yasa ba daɗin fitan kake ji ba, shi yasa ka juya ta gefen hagu. Allah ya sa mun fahimta. Amma za ka shiga haga kana shiga masallaci da kafar dama ne, wallahu a'lam. Malam Allah ya gafarta malam, Allah ya biya ka bukatunka duniya da lahira. Dukkan mu ma muna neman alfarma a gare ka. Malam muna so a sa mana tafsirin Alkur'ani a wannan masallacin Al'umma Mosque inda hali. Malam ina neman alfarma a gare ka malam. Ka roƙa min Allah ya biya min bukatuna malam a cikin sallolinka. To dukkanmu muna tawassuli da wannan karatu da muka yi, Allah ya biya mana bukatun mu alkhairi. Allah mun roƙe ka da wannan bawan da mu, Allah ka kowa ka san bukatarsa. Allah ka biya dukkan bukatun mu na alkhairi. Wanda ka sani Allah ba za su mutum alkhairi ba, Allah ka canza ma da wanda suka fi su alkhairi ya Allah. Malam muna matuƙar godiya. Allah ya saka da alheri, amin. Nawa ba tambaya bace. Ina neman addu'a. Na sa aure a gaba, a ce an da addu'a Allah ya sa mu dace. Kaga ka sa fara sanyi yayi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Wane? Wannan? Oh, na'am na'am, to Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.